Nan ba da jimawa ba jajayen huluna za su ɓace a cikin jihar Kano, za su zama tarihi, kuma Tinubu ne zai ci zaɓen jihar Kano ba da jimawa ba. Wannan shi ne babban kalaman da Sanata Barau Jibrin Maliya ya gabatar, inda yake buɗe baki yake cewa tabbas wato jajayen huluna za su ɓace a cikin jihar Kano kuma za su zama tarihi, za kuma a yi kamar ma ba a yi wannan jam'iyya ba, kamar yadda Sanata Jibrin Barau Maliya ya faɗi. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da tsamin dangantaka na ɓangaren siyasa wato tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP ke ci gaba da ta'azzara, musamman ma a cikin jihar Kano, wanda tuni tun bayan da jam'iyyar APC ta rasa mulki a jihar Kano wato na zaɓen gwamna, inda Abba Kabir Yusuf ya samu nasara, wanda kuma wato Nasiru Yusuf Gawuna shi kuma ya yi rashin nasara a cikin jihar Kano a takarar da aka gabatar wato ta gwamnan jihar Kano, inda aka tabbatar da zaɓe. Wannan dai zaɓe dai da aka gabatar a jihar Kano, jam'iyyar NNPP ita ce ta samu wannan nasara na lashe zaɓen, wanda kuma tun daga bayan da jam'iyyar NNPP ta samu nasarar wato lashe wannan zaɓe, tun daga nan ne aka fara samun ƙalubale a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC, wanda kuma har yanzu abu ne wanda yake ci ma jam'iyyar APC tuwo a ƙwarya, wanda tuni kuma ake ta maida nuna ma juna yatsa a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Tuni dai kuma yanzu ya tabbata cewa za a gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi a cikin jihar Kano, inda kuma jam'iyyar APC ke ganin cewa za ta iya lashe zaɓen. Haka kuma jam'iyyar NNPP ita ma ta tabbatar da cewa ita ce za ta lashe wannan zaɓe, inda ta tabbatar da cewa wato a ƙananan hukumomi da take da su wato guda 46, wato ko ƙwai ɗaya ba zai yi gunya ba sai ta samu nasarar lashewa, kamar yadda A'in Jafaru ta tabbatar a wani bidiyo da ta fitar a kafafen sada zumunta da muhawara. Ana dai ganin cewa wannan dai dambarwa ce da ke faruwa a tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Sai dai wannan zaɓe da za a gabatar na ƙananan hukumomi, kowace jam'iyya kama da jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP waɗanda suke da fawa musamman ma a jihar Kano, kowacce ta lashe takobin cewa lallai za ta kai labari, musamman ma za ta samu waɗannan kujeru baki ɗaya. Sai dai kuma abin da ake ganin cewa lallai abu ne wanda in ba an kai zuciya nesa ba na iya haifar da ɗa mai ido, na iya haifar da ɗa mara ido, musamman ma abin da ake ganin cewa akwai tarin kuskure da kuma wato ƙalubale, musamman idan aka duba da irin yadda wato jam'iyyar APC ke nuna cewa za ta iya samun nasara. Sai gashi kuma Sanata Barau Jibrin Maliya ya tabbatar da cewa ba da jimawa ba, ba ta kuma ɓata lokaci ba, wato tabbas cewa jam'iyyar APC ita ce za ta mamaye jihar Kano, inda Tinubu shine zai lashe wannan zaɓe na jihar Kano, wanda ake ganin cewa akwai babban ƙalubale, musamman ma idan aka duba da irin abin da ke faruwa na sauyin siyasa a jihar Kano. To sai dai abin jira a gani shine shin ko za a kawo ƙarshen wannan abu da ake fuskanta musamman ma.